الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده، وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa musulmi da musulunci da ni'iman da ya musu. Maluma da sarakuna da attajirai ko kuma almajirai da sauran musulmi, Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Godiya tabbata ga Allah da sake ba mu dama sake halartar wannan wuri mai albarka a wuri maɗaukaki wa ranar Talata, wacce ta yi daidai da 28 ga watan 5, Jumadal Ula kenan, bayan hijira shekara 1415, wanda ya daidai da 1 ga watan 11, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara 1994. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, abin da za mu karanta da kuskure gafarta mana, da za mu karanta daidai ba domin ilimin mu ba, ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Alhamdulillahi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karkato da hankulanmu a gurin sauraron gaskiya kuma da ji na hikima da kuma amfani da shi. Domin ilmi, in ji maluma suka ce duk abubuwan da ake koya a duniya, ilmi shi fi komai wahala. Domin shi ne duk abin da aka fara ba da ilimin ba, to shi an dawo baya. Duk aikin da aka so a yi, ko an ma an so ko kuma an fara, inda an fare shi ba da ilimi ba, to sai an dawo baya. Domin bai yiwuwa ya tabbata yadda ake so. Shi sa ilimi kenan shi fi komai wuya. Tunda duk abin da ka gani, duk wahalan abin, da ilimi aka yi shi. To, sannan malaman suka ce ilimin wuyarsa bai kai fahimtarsa ba. Mutum ya yi ilimin, ya fahimci ilimin. Kaga ilimi daban, fahimtar ilimin daban. Domin mutum ya karanta, ya fahimci abin da ya karanta, shine ilimi. Ya iya an rubuta, ya san abin da aka rubuta, ko kuma shi ya iya rubuta abin da yake son ya rubuta. Kaga yana da ilimi kenan. Fahimtan kuma shine ibra, tunani da ilimin da abin da ilimin ke so, to ya fi ilimin wuya. Sannan aka ce yin aiki kuma da abin da aka fahimta na ilimin kuma ya fi wancan guda biyun wuya. To kaga shi yasa kuka ga abubuwan musulmi kullum yake tafiya a karkace, domin mafiya yawa a cikin musulmin ba masu ilimi ba ne. Wanda kuma so samu ne duk musulmi kamata ya zama malami. In an ce malami, ba sai an ji ka duniya ba, ma'ana ka san musuluncin. Wannan tilas ne akan duk mutumin da ya ansa suna musulmi, to fa dole ya san musulunci.
Amma shi aka samu ƙarancin masu sanin musuluncin a cikin musulmin. Sannan kuma Allah su waɗanda suka san musuluncin kuma malaman akasari, shi aka samu rashin fahimtar ilimin a gurinsu. Hallo, a cikin rashin fahimtar ilimin kuma aka samu masu ƙarancin aiki da ilimin. To shi yasa muka ci baya duk da yawanmu. Domin muka dubi yawan musulmi yau a duniya, in aka kasa musulmin duniya yau kashi 100, zamanin manzo alaihi salatu wasalam babu yawan musulmi na kashi ɗayan kashi 100n nan. Aka samu kashi 100, to zamanin manzo alaihi salatu wasalam yawan musulmin ba za su samu kashi 1 ba a ciki. Sannan aka kasa masu kuɗin da muke da su a yau mu musulmi kashi 1000, to zamanin manzo alaihi salatu wasalam babu kashi 1. Malaman da muke da su a yau, yawan malaman da muke da su a duniya wanda suka fahimci me ake nufi da Qur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da sauran ijma'in malamai, in aka kasa su ma kashi 500, zamanin manzo alaihi salatu wasalam babu kashi 1 a wurin yawa kenan. To amma muka waiwaya, muka koma, muka dubi baya, muka karanto tarihin musulunci, to ayyukan da wa'ancan mutanen suka yi, musulmin zamanin manzo alaihi salatu wasalam kenan zuwa zamanin Abubakar, Umar, Usman, Ali, in aka kasa ayyukansu miliyan 1, kashi 1 ba ma yi yau. Aikin da suka yi kashi miliyan, wallahi aka kasa kashi 1 yau ba ma ɗaya. Domin mu dubi misali da muka yi a wurin yawan masu kuɗinmu da nasu, yawan malamanmu da nasu, yawan mu kanmu musulmi da nasu. Sai mu dubi aikin da su suka yi wa musulunci a wancan lokacin. Duk da ƙarancin nasu suka buwayi duniya duk, suka tada hankalin kafirai da kafirci, aka kafa daular musulunci domin alkawarin Allah ne. In har musulmi suka yi tsayin daka akan musulunci, Allah ya shirya zai taimake su. Ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah shine mai tinka da sharrin kafirai ga barin masu imani. Wa inna Allah ala nasrihim laqadirun. Kuma wani wuri ya ce wa inna jundana lahum laghalibuna. Wani wuri kuma ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Wani wuri ya ce ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum. Kaga wannan ayoyi guda huɗu, su sahabban manzo alaihi salatu wasalam suka runguma. Yadda aka karanta ayoyin kaman jini ne a jikin mutum. Yadda ka san aka ce mutum ya shotun jini, to fa in kwana sun kare, in ba jinin aka sa masa ba, mutuwa fa zai yi. Yanda ka san wanda bai da jini a jiki yake zaman jiran a sa masa jini don ya rayu, haka sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suke zaman jiran aikin musulunci da umarni daga Allah. In har aka ce doka ce daga Allah, Allah ya yi umarni, wallahi an gama. To wannan matsayin ne Allah ya alkawalin zai taimaki mai duk wannan matsayi, shi yasa suka yi nasara. Idan Allah ce minal mu'minina rijalun saddaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wannan shine sifan wa'ancan. To matsayin wa'ancan mutane da ƙarancin su da suka buwaye duniya, suka girgiza manya-manyan daulolin kafirai, musamman kamar ta Rumawa da ta Farisawa, suka ragargaza da kafirci da kafirai, aka kafa daular musulunci. Shi yasa wani malami yake cewa da Sayyidina Umar zai dawo duniya a yau, ya wayi gari a cikin musulmi, ya ga rayuwar musulmi da musulunci, sai ce mu ba musulmi ba ne. Haka Muhammad Kutub ya ce. Ya ce wallahi da Umar zai dawo duniya a yau, in ya dubi musulmi a yau da matsayinsu, zai ce ba musulmin da sani ba ne, don ba haka ya bar musulmi ba. Musulmin da ya bari wanda ya san su, to ba a ci musu mutunci, ba a keta haddin su, ba a kuma wulakanta su, babu kuma mai isti'ila'i a kansu. Musulmin da Umar ya bari kenan su ya sani cewa duk mutumin da ya rungumi Qur'ani tilas ya yi nasara, ya rinjayi. Za zai yi mamaki, in ji malamin, Umar ya dawo ya yawo a ƙasashen musulmi kamar ƙasashe guda 80, a samu la'alla kasa biyu ce kadai suke amfani da dokan musulunci, ya zai yi da sauran ƙasashen? Kaga dole ce mu ba musulmi ba ne.
Domin musulunci bai tafiya sai da ka'idodi na musulunci. Bai yiwuwa mu ce mu musulmi ne alhalin musulunci bai aiki cikinmu. Bai yiwuwa mu ce mu musulmi ne Qur'ani ya kasa tasiri a tsakaninmu. Bai yiwuwa. Yasa ce Umar zai ce mu ba musulmi ba ne, ba yana nufin mu kafirai ba ne ko ba mu sallah ba. Zai ce ba musulmin da ya sani ba ne mu. Domin bai yiwuwa a ce musulmin da ya sani suna da mutum 70, a samu kafirai 20 su rinjaye su, wannan ƙarya ne, bai yiwuwa. Bayan Allah ya tabbatar musulmi 20 da su rinjaye kafirai 200 alal akalla. To ya zai yiwu a ce musulmi 70 kafirai 20 su rinjaye su? Bai yi. Ya zai yiwu a ce musulmi 70 sannan ga Qur'anin su tare da su, sannan kafirai 20 ya zamo kafircin su da ƙaryar su za a hukunta musulmin da su? Ba musulmin ba ne da gaske wallahi. Shi sa shi wannan malamin ya rubuta wasu littafi, ya sa ma sunan littafin ya ce "Hal nahnu muslimun?" Inji Muhammad Kutub. Wallahi ya ce "Hal nahnu muslimun?" Ya ce shin mu musulmi ne kuwa? Kai da baka san musulunci ba, baka gane wannan tambayar. Ya karanci musulunci, ya kuma san tarihin musulunci, ya kuma san matsayin musulmi. Wallahi da ya dubi al'umma musulmi a yau a duniya, sai ya tambayi musuluncin duniya da musulmin gaba ɗaya, shin mu musulmi ne? Shi ce wannan ansa bai son a bashi ansa da baki cewa i mu musulmi ne, so yake a bashi ansa da aiki. In ana son a bashi ansa mu musulmin ne, mu bashi a aikace, haka ya ce. Mu dubi wannan tambaya da idon basira. Hal nahnu muslimun? Kaga zai yi da saukin anshi ai, eh mu musulmi ne, eh mu musulmi ne. Shikenan muka ansa mu musulmin ne a baki, mun tabbata musulmin. Mai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, muka dubi tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam, muka dubi rayuwar mu a yau, to sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Wallahi in ba haka ba muna da aiki. Manzo alaihi salatu wassalam, da yake Allah na karantar da shi abubuwan da za su faru can gaba, da yadda al'ummarsa za su kasance wani lokaci, sai karantar da sahabansa wasu halaye musulmi za su kasance a wani lokaci.
yadda
Bi anna sunnana man kana qablakum, ku faɗaɗa kwaikwayon su ya kai zira'an zira'an, faɗaɗa kwaikwayon su har ya kai kamu kamu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce har ma wa'ancan magabatan naku wanda za ku kwaikwaye su, inda da su shiga ramin damo za ku bi su don tsananin sha'awansu da son ku kwaikwaye su. Da za su shiga ramin damo za ku bi su. Sahabai kuwa in an yi magana ba su gane ba, sai su yi tambaya. Suka ce, ya Rasulullah, shin kana nufin wa'annan magabatan namu Yahudu da Nasara kake nufi ko suwa? Annabi ce, to suwa nake nufi in ba su ba? Su man. Su za ku kwaikwaya. Za ku kwaikwayi Yahudu kamu shibran shibran, taki taki, wa zira'an zira'an. To mu dubi rayuwarmu a yau. Mu dubi akhlaq, dabi'u na musulunci a gurin musulmi. Mu kuma dubi kamancinmu da sha'awarmu da irin dabi'u irin na Yahudu, mu duba da idon basira. Mu faro tun daga gida. Mu faro tun daga gida, tsakanin mutum da matansa da 'ya'yansa. Mu duba a nan tsarin musulunci, mu dubi yadda ake zama da iyalan. Mu dubi yadda ake sutura irin namu na musulunci in mun san shi, mu dubi sutura irin na zamani. Mu dubi irin abincin da muke ci da yadda muke cin abincin, muka karanci addini, mu dubi tsarin cin abinci a musulunci, mu duba da kyau. Mu ga shin muna kwaikwayon na musuluncin ne ko kuma wa'ancan da aka ce za mu kwaikwaye su din ne. Mu duba da idon basira. Yahudawa su ne ba ruwan ɗa da uba, ba ruwan uba da ɗa. Musamman in ɗa ya soma girma, yana da hakkin kansa, ya karɓi mulkin kansa, an ba shi ‘yanci, ba ruwansa da ubansa. Shin a musulunci haka ne? Yahudanci ne babu ruwan dan uwa da dan uwa. Ballantana ma a ce makwabci da makwabci. Yahudanci dama babu wannan, kowa ba ruwansa da wani. Yahudanci ne za ka ga 'ya'yan mutum babu ruwan wani da wani, duk 'ya'yansa ne. Wurin kwanciyansu, dakunansu daban-daban misali, sannan ainihin kwanon cin abincinsu ma daban-daban ne, cibabansu ma na cin abinci ma daban-daban ne, hatta tambulan shan ruwansu ma daban-daban ne. Yanzu ba ana yi ba mu ma a cikin musulmi? Wanda rahama ce ko a musulunci, musulmi biyar ko shida ko 10 mu ci abinci a kwano ɗaya, mu sha ruwa a kasko ɗaya. Rahama ce, in ji manzo alaihi salatu wasalam. Ka sha ka bani in sha, in ba wancan ya sha, mu duk mu zage mu sha. Amma Yahudawa sun ce wannan rashin wayo ne kuma cuta ke sawa.
Kowa share nashi daban. Daga nan aka raba mutane, shi gaba wani bai son wani. Mu dubi wannan da idon basira. Bayahude ne yake da lokacin da za a gan shi a cikin sati, akwai lokacin da zai magana da wani, akwai lokacin da za a zo gidansa. In ba lokacin ba ne ka zo gidansa, to ba zai saurare ka ba, ko da ubansa ne ko. Wannan Yahudanci kenan. Ya aje lokutan da ake ganinsa da lokutan da yake ganin mutane. In ba lokacin ka zo ba, ba zai ganka ba. Ba ya shigo cikin musulmi ba. Kwaikwayon su kenan da Annabi ke sallallahu alaihi wasallam ke faɗi. Hatta muka dubi tsarin ginin gida, a tsari na ginin gidan musulmi ya bambanta da namu na yanzu. Ko musulmin farko da mu duk ɗaya ne, akida ɗaya muke bi, shari'a ɗaya muke bi. In a musulunci ne, to in a unguwa akwai talakawa, babu dama ka yi kwatashi, shi ne ka yi gidan sama. A musulunci bai yiwuwa, ka cuci makwabtanka. Hakki na musulunci bai yarda ba. Ga gidajen makwabta su talakawa, gidajensu gidan kasa, kai ka yi bene, musulunci bai yarda ba. To me ka gani kai ko mai hawa biyu da uku, kuma ga gidajen talakawa, ka kana sama kana hange gidansu, ka ga na musulunci ya hana. Sannan mu dubi ma tsarin gidan tukuna. Ko da mutum na cikin gida, in kai sallama ba zai ji ba. Kaga tsarin gidan Yahudu kenan, ba ma yana bacci ko ya fita yana gidan, ko ka kai ihu ka sallama ba zai ji ba. Ina zai ji? Ga ko ina glass an rurrufe ko ina, kofofi kaman guda biyar, yaushe zai ji? Bai ji. To misali, sannan mu dubi wurin aure. Wannan muna maganan kwaikwayon Yahudu ne fa, wanda mutum wani ba zai iya gane wannan ba. A hankali a hankali Annabi ce za mu kwaikwayi Yahudu a hankali, har a waye gari ɗabi'un Yahudu su narke a cikin musulmi, a bar musulmi da zuwa masallaci kadai, ba ruwansu da addinin su, kamar da aka same mu a yau akasari. Mu dubi aure na musulmi, mu kuma dubi aure na zamani. A musulunci kaga ba san, to a musulunci yaushe ma za a aure ma sai an gayyaci, an rubuta mun takarda, misali wasiƙa. Kadara in ɗau alkalami in rubuta wasiƙa, ina gayyatan ka daura aure, ina yake a musulunci? In ana daura aure a masallaci za a fada na musulmi, rana kaza za a daura auren wani kaza da wance, don a samu jama'a zo su shaida. To Yahudawa su ne in lokacin aure ya kusa, kamar wata ɗaya ko biyu ko uku, suke da wasu alamomi na sanarwa. Shine mu ma muka kwaikwaye su yanzu. Kaga za a aure shi a invitation card, shine takardan gayyata ta musamman. Takardan gayyata ta musamman za a yi, kuma da kuɗi ake buga takardun, a kawo hoton namiji, a kawo hoton matan, a lika a jikin takardar. Bugu da kari a kawo basmala a zana a sama, a rubuta bismillahir rahmanir rahim. Wani ya takaita a nan, wani zai kawo ta aya, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, a ƙarshen aya. Wani kuma zai kawo ta aya, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, har ƙarshen aya, da sauran ayoyi da wasu suke kawowa. Kaga karshenta wannan invitation card, mutum na da wani amini kafiri sai ya kai masa, wanda kuma in wannan kafirin ya wulakanta wannan aya na Alkur'ani, kai ka kafirta, kai da ka bashi. Kai kwai da kai ka wulakanta Qur'ani, a da Qur'ani a ba kafiri. Hadarin da muka shiga kenan. Ba ma wanda za a baiwa ba, ko musulmi an ce ka bashi invitation card. Sannan Yahudu su ne wurin daura auren su ake ɗaukan hotuna, hotuna na hoto na zane da hotuna na kallo. To musulmi yaushe muka samu dama ma har mu zo wurin daura aure ana ɗaukan hotuna, wannan na hotuna na photograph da kuma na video? Ba da Yahudu muka san wannan ba. Hatta su gawa ma suna rakiyan gawa da video. Kaga su son gawa ne da su kaman kuda da gembo. Abin da ake maza maza a rabu da ibana. Kaga shi kafiri kullum ya zanga ga musulmi suna wasa da gawa, to dabi'a ce ta Yahudu. Ba a wasa gawa, ba abin wasa da ita bace. Ba a wasa da gawa, a aje gawa a ta jujjuya ta la. In an tabbatar mutumin nan ya mutu, so ƙoƙari ake a kau da shi. Soyayya kenan, kuma mutunta shi kenan. Haka sallallahu alaihi wasallam ya ce, ikramul mayyit dafnuhu. Yake mutunta mamaci, a girmama shi, a masa gata, shine a binne shi da wuri. Binne mamaci gatan kenan. Duk abin da za a yi mutum, in dai ba da rai ba ya mutu, to babu abin da ya wuce a binne shi. To shi ko za a je shi ana kallo, ana ɗaukan hotuna. Kaga arna suke wannan, wasu musulmin yanzu suna irin wannan kuma. Yasa aka zo wurin daura aure da bidiyo, to wa za a nuna wa? Don Allah mu duba wannan. Hatta wasu ma a cikin gida ma mai bidiyo zai bi, la'alla mai ɗaukan bidiyo ma wani kafiri ne, ko kuma a ɗauko wata arniya kafira, wai an yi hikima, she kafira ta shiga cikin matan musulmi a cikin gida, wai aure ake na musulunci.
Ta je tana ɗaukar duk abin da ake yi da abincin da ake dafawa da wanda ta kawo kaza, wannan ta ba da kaza, amarya ta yi kwalliya ta fito ta zauna lokaci kaza, in an jima ma ta je ta sake ta dawo. Gashi nan dai arniya daidai take da namiji kafiri a cikin matan musulmi, in ji Allah. Yadda ka san haramun ne namiji wani ajnabi ya shiga cikin mata, haka ne wallahi mace kafira haramun ne ta shiga cikin matan musulmi da gairi darura, in ba da lalura ba. Ba a yarda ba. Shi za ka ce mace musulma kada ta yarda mace kafira ta ga jikinta. Yanda mace za ta rufe jikinta ga kowane irin mutumin da bai halalta gare ta ba, wallahi haka za ta rufe jikinta ko da a cikin gidan haya ake, in ana tare da matan kafirai. Allah bai yarda ba saboda illar kafirai. Amma shi wannan matan ta shiga cikin matan musulmi, a gabanta ma za a yi ado, wata ma ita take gyara musu adon, tana ganin tsiraicinsu da sauran ababen da ba su dace ba. Wai aure za a yi. To dan Allah gaya min wannan auren da za a yi a zaman sunna, inda aka faro auren irin tsarin Yahudu, yaushe za a yi zaman sunna? A gidan rediyo a fada, wani guraren a cikin jaridu ma a rubuta, wasu guraren ma hatta talabishin ma in gagarumin aure ne a fada. To ina yake a musulunci? Wannan sunna na man kana qablakum kenan, hanyoyi ne na magabata Yahudu. Sannan mu dawo zama yau ko kuma rayuwarmu ta yau. Kaga musulunci ya karantar da mu aure, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu aure. Duk musulmi ya san wannan kuma ya yarda. Amma me ke faruwa? Wani in ya ga Bayahude ko wani kafiri na zaune da matansa ɗaya, ƴaƴansa guda biyu, ya ga yana da gida, yana da ƴar mota, lafiya lau, sai ce yawwa, ai za ka ce family planning nan, gashi na lafiya kalau, ba wata damuwa, shi da matansa da ƴaƴansa abin sha'awa, in ga gidansu babu hayaniya. Gajo babu hayaniya. Wata ce hayaniyan? Wai jama'an ne hayaniyan. Yasa shi ma can yake son ya koma. Ina fata na fahimta. Wannan shine tsari na Yahudu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya shigo gida, iyalansa wance ta ce ina son kaza, ɗansa wani ya zo ya kawo kuka a yi min kaza. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce rahama ne. Wani baba, ai ni wani ya min kaza, baba ai ni umma ta ce min kaza, wance ta ce ai an min kaza, rahama ce, ana rubuta ma lada. Sai ce a'a, ina, ai wannan hayaniyan, ai wannan na 'yan zango ne, mu yanzu mun waye, mu na 'yan karni 20 ne, shi za mace ɗaya ƴaƴa biyu sun isa mu, ko ba can gehe mu zauna, ba ruwanmu da jama'a. To kaga wannan ɗabi'a ce ta Yahudu. To ta wannan matan nan ɗayan da ya aura, in tafiya ta tafiya zai rabu da ita, bai sake ta ba a lafzan ya sake ta ba, amma zai sake ta a aikace. Domin Allah ne tabaraka ta'ala ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantara ila akhir al aya. Kaga wannan duk Yahudancin Bayahude bai iya kankare wannan a jikinsa, domin ba shi ya halicci kansa ba, Allah wanda ya halicce shi ya fi shi sanin sa. Allah ce, Allah ne ya ce an ƙawata wa maza son mata. Allah ne da kansa ya ce an ƙawata wa mutane son mata. Kenan duk namiji yana son mata kenan. Ko mutum ya auri mata biyu ko uku ko hudu, domin wannan shine zaman lafiyar mutumin da yake ba zai iya haƙuri da mace ɗaya ba. Sai aka ce a'a, mace ɗaya ta isa. A'a, ta isa ne a Yahudanci a wurin aure, ba wurin biyan buƙata ba. Shi yasa sai ya batta, bai sake ta ba a baki, amma a wurin zaman aure ya sake ta. Wani zai iya wata 6 bai sadu da iyalinsa ba, amma bai taba sati ɗaya a cikin wata 6 nan bai sadu da mace ba. Ku dubi wannan haɗari. Wani zai iya shekara cik bai kusanci iyalinsa ba, amma da wuya ya kwana 5 a cikin shekarar nan ba su kwanta da mace ba. Ɗabi'an Yahudu kenan. Shi yasa dama Yahudawa abin da yake halal kullum shi suke haramtawa, abin da yake haram shi suke halaltawa. Kaga su a wurin su zina ba laifi ba ne. Kana iya zuwa ka nemi kowace, ko ka kawo ta ka yi zina da ita ka sallame ta, ko ka bi ta a gidanta ka yi zina da ita ka sallame ta, amma kada ka ajiye ta da sunan aure. Wadda kuma munin zinan yasa Allah haramta mana zina. Allah ce wala taqrabu zina. Allah ce kada ku kusanci zina. Kaga Allah bai ce kada mu yi zina ba don illar da ke cikin zina. Cayi ma kada mu kusanci zina, wala taqrabu zina. Kullu tariqin yu'addi ila zina fa huwa haramun. Duk wata hanyar da za a bi hanyar har zuwa ga zina, wannan hanyar Allah fara haramtawa kafin ya haramta zinan. Yasa an-nazru qurbun lizina. Kallon mace mun ne, kusanci ne ga zina, shi yasa Allah haramta. Wa lamsul mar'a qurbun lizina. Ka taba mace wadda ba taka ba, Kusanci ne ga zina, Allah hana. Wa tafakkur fiha qurbun lizina. Hatta ma tunani a cikin mace, ka zauna ka ta tintintini har ka yi sha'awa, haramun ne, Allah ya haramta. Wa talazzazu bi kalamiha qurbun lizina. Jin daɗin magana da wata mace ba yar uwarka ba, ba matanka ba, kusanci ne ga zina, Allah ya hana. Allah ya hana yin magana da wata mata in ba da lalura ba. Domin yin magana ka yi mata ta maida ma, ta yi ma ka maida mata, a nan za a samu har shaidan ya kulla abin da zai kulla, in ba ya hatara ba wani abu mummuna ya faru. Domin kada mutane su manta, kada a ɗauka sai an yi jima'i zakari da farji shi kadai ne zina. Hanyoyin zina suna da yawa. Mutum na iya yin zina da ido ya yi daidai da wanda ya yi zina da farji. Mutum zai iya yin zina da ido har sai ta kama ya yi wanka in dai mani ya zo. Mutum zai iya shafan mace ba da ya yi jima'i da ita ba, har maniyinsa zo, dole sai ya yi wanka. Wa halumma jarra. Yasa ire-iren waɗannan su ne Yahudu suka ƙawata wa mutane, suka ce mata su fito su yi gwagwarmaya da maza domin a hana ku sha'awan matanku. Allah da ya ce kowa ya aje matansa gida, Allah shi ya san irin halittar da ya wa mutane. Shi yasa hikimar Allah, aljanna babu mai zuwa gidan wani. Da da uba, kane da wa, banda matanka, babu wanda zai je gidan wani, domin matanka kan gida ɗaya kuke da ita. Amma duk wani aboki, duk wani dan uwa, duk waye dai, aljanna ba mai zuwa gidan wani. Dama shi a hadu, akwai mahaɗa inda ake haɗuwa a zauna a gaisa, 'yan aljanna a huta a yi tadi, kowa ya koma gidansa. Domin me? Ayyukan nan a duniya ba ɗaya ba ne, aikin wani ya fi wani. Shi yasa in ka je gidan wani a aljanna, to ka san lallai gidan sa fi naka. Kuma aljanna ba gida ne na jin haushi ba, ba gida ne na hasada ko kushe ba, gida ne na salaman salaman. Yasa Allah ce, "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutakabilin." Shi yasa wannan an riga an cire ghilli, jin ɗan kaikayin wani abu na haushi zuciyarka na wani, an fitar na kowa kafin a shiga aljanna. Yasa bai yiwuwa ya zamo mutumin da ke tashi kullum da dare ya yi sallah raka'a 10 ko 8, ladansa ya yi daidai da kai da baka tashi da dare ka yi sallah. Bai yi. Bai yiwuwa mutumin nan yana da naira 10,000 zai iya ɗaukan 500 ko 1,000 ya taimaka wa addini, da kai da kake da miliyan ka ba da naira 100, bai yiwuwa ku zamo ɗaya. Mutumin da duk sati zai yi azumin tatawwu'i ko da ko so ɗaya ko so biyu, kai ko baka azumi sai na watan Ramadana kadai, kaga ba ce ka yi laifi ba, amma bai yiwuwa ku zamo ɗaya. Mutumin da sati ko duk wata zai je sadar da zumunta, ko kuma in iyayensa suna da rai duk wata ɗaya ko biyu in yana da hali zai je ya gansu, bai zamo daidai da kai da kake da hali sai wata 6 ko bayan shekara sannan ka je ka gaida iyayenka, matsayin ku bai zamo ɗaya. Hatta yawan sallama, mai yawaita sallama da wanda bai yawaita sallama, aljanna matsayin ku ba ɗaya ba ne. Ko da da kalma ɗaya mutum ya ɗara ka aiki, lahira sai ya fi ka matsayin aljanna. Shi yasa in ba ku manta ba, wutan jahannama hawa hawa ne, aljanna ma hawa hawa ne. Jahannama gidaje bakwai ne, aljanna gidaje takwas ne. Ashe kaga wani ya fi wani kenan, wani ya fi wani har jannatul firdaus ita ce a'lal jinan. To annabawa da wanda suka cancanta su ke can a'lal jinan firdaus. Yasa bai yiwuwa a ce wanda ke can firdaus yayi daidai da wanda ke cikin na kasa. Aljanna kenan. To haka Allah ya so mu rayu a duniya domin kada wani ya ji haushin wani. Shi yasa Allah ce kada matanka ta zo gidana, kada ni ma na tawa ta je gidanka. Kowace ta zauna a gidanta. In lalura ta kama, to mace in za ta je gida, a tabbatar da cewa lokaci kaza mace wacce kaza za ta zo ziyartar wacce, kai namijin sai ka ba da fili domin kada ka ga matan wani. Shine tsarin musulunci. Yasa a musulunci bai yiwa kawai kana zaune, "Salamu alaikum, zuwa hajiya ne sun zo gaisuwa," ba da izinin ka ba. Wannan ba tsari ba ne na musulunci. Bai yiwa ba da sanin ka ba mai gida kawai ga mata wai kayi baki, wannan bai yiwa. Domin zai yi ka gansu bai dace ka gansu a wannan hali ba. Yasa sai an sanar da cewa za su zo rana lokaci kaza. Lokacin kai namijin sai ka kau, sannan su zo, in sun gaisa sun gama su koma, sannan kai ka dawo cikin gida. Wannan shine tsarin musulunci. Domin dalili, Allah ya fifita mu, duk da ba ɗaya muke ba a wurin halitta na jiki, a wurin ni'ima ta rayuwar duniya ta arziki daban-daban ne. Shi yasa da kowa zai zauna a gidansa da matansa, babu fada, babu haushi, kowa kuma zai yi sha'awar matansa dole. Dole namiji na tare da mace ya sha'awanta, wannan dole ne. Tilas mace tana tare da mijinta ta yi sha'awansa, dole ne. Domin haka Allah ce an halicci mace ne domin ta hutar da mijinta. Shi yasa Allah ce litaskunu ilaiha.
Dalilin halittar mace domin a huta a jikinta. Yasa in kana da mata, baka san wata mata ba, baka taba ganin wata mata ba, baka iya sanin akwai wata mata da ta kai matanka. Kawai matanka ta fi kowace haka ke gani. Amma sai ka wayi gari kai da mata kaman kai da maza ne. Mata 10 ne kuke tare da su office, cikin mota mata biyar ne, a cikin mata biyar ne kowace ta fi matanka kyau da komai. Ga min yadda za ku cuɗanya da su ka dawo ka ji sha'awar matanka. Wannan hikimar musulunci kenan. Sai ka gama zinanka da wasu mata a waje, ba sai ka yi da farji ba, da kallo da shafa da wasu tunani da wasu wasanni, sai ka dawo ka ga matanka ma kaman ba mace bace, domin ba ta kai wa'ancan matan ba a wurin sura da komai. Kaga baka sha'awanta, sai ce bai son matansa. Haka ma ita ma an ba ta dama tana yawo gidajen mutane, tana cuɗanya da mazaje, sai ta gama sha'awanta a jikin wasu mazan, in ta zo ba ta sha'awar mijinta kuma, in ka neme ta da sunna zama jidali. Hikimar Allah kenan. Wallahi wannan shi addalili na kuka cewa mutum zai bar matansa ya je yana neman wata mata, kuma wani sai ya je jikin matan ya ga cewa da ya hakura da matansa ma matansa ta fi wacce arniyar. Amma hutuban shaidan ne. Ina fata ana fahimta. Wannan sunan man kana qablakum kenan. In muna bin wannan tsari na musulunci, ka auri mata biyu ko uku ko hudu, to insha Allah ko da kwana ɗaya ɗaya ake yi misali, duk lokacin da aka ce wancan ta gama kwananta ɗaya, ina jin kafin a dawo wurinta ba kwana 3 kenan ko 4 ba, to nan an samu canji kenan, sai ta zama kamar sabuwa kuma. Hikimar Allah kenan. Amma kullum mata ɗaya sai ta haba ina, in ba manta ba mutane Annabi Musa bani Isra'ila ya kai lokacin da Allah ce su fita can ƙasar Masar su je Sham. A nan babu gona, babu daji, babu ko ina, babu haki, babu wurin abinci. Allah na sauko musu da abinci daga sama. Abinci daga sama, tsuntsaye daga aljanna, ga zuma, ga komai su ci su sha, ba wahala. Amma sai suka ce ya Musa, ud'u lana rabbaka. Menene? Inna lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka. Ka gani? Haka dan Adam yake. Dan Adam bai iya yin hakuri da abu ɗaya kullum, bai iyawa ne. Abinci fa free, kuma abinci daga Allah, ba sai yanda aka yi shi ba. Ka dai san dai ba irin abincin su ba ne dai. Abincin da zo daga aljanna ya yi daidai da wanda muka tuka a nan. Amma suka ce ba sa so, ya ishe su. Wai ya su kullum abinci iri ɗaya, kullum abinci ɗaya. Wai ya roki Allah a canza musu abinci. Ka gani suka lissafa, yukhruju lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha ko? Su suka lissafa, a ba mu dankali, a ba mu rogo, a ba mu kaza, a ba mu kaza. Kai dan Allah. To yanzu rogo zai ciyu ba an dafa ba, an dafa gishiri da miya. Wai su suke so. To haka dan Adam yake. Allah da ya san mu yasa ce ayi aure da yawa, biyu, uku zuwa hudu. Sai Allah da zai fara magana aure da biyu ya soma. Ya za ka ce in mutum na da halin ya aure biyu bai yi ba, wanda ya aure biyu ya fi shi imani, kuma ya fi shi lada. Domin aure ba wasa ba ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man tazawwaja faqad malaka nisfa dinahu, falyattaqillaha fi nisfi al-akhir." Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aure ya mallaki rabin addininsa. Ran da aka ce yau ka yi aure, an ɗaura ma aure da mace, ka zama magidanci, to rannan ka mallaki rabin addininka. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce, she ka ji tsoron Allah a rabin da ya rage. Malama suka ce, wanne ne rabin da ya rage? Aka ce zama da ita shine rabin da ya rage. Zama da matan taka har in kai ne zaka riga ta mutuwa ko ita ce za ta riga ka mutuwa, na shine nisful baqi. Ka ji tsoron Allah zamanka da matanka, amma yin auren kurum rabin addini ne. Ashe kaga aure ba wasa ba ne. She muka wayi gari yanzu Yahudawa sun shigo a cikin musulmi, suna aiki ƙwarai, suna hutuba, suna shedanci, har wasu samarin musulmi sun soma gudun aure. Domin sun soma iyakance musu, ya kamata ka kai level kaza, ya kamata kana da kaza, in kai aure baka da kaza, ba za ka iya yin kaza ba. Irin wauta na Yahudu. Shega an cusawa samari ra'ayi na banza. Shega mutum na hangen ya kamata a ce ina da koda boys quarter sannan in yi aure. Li ya shekh. In ji wa ya ce? Shega boys quarter kai aure. Kuma Allah ka, wallahi Allah an rubuta ba har ka mutu ba za ka yi ko fegi ba za ka saya ba. Ashe ba ka aure ba. I, ko ba haka ba ne? Yanzu a nan wasa wanda zai yi gida ba Allah ba. Kana ƙoƙarin ka yi gida kuma wala Allah an rubuta ka cikin masu kwana gidan haya har su mutu. Wallahi ba yadda za ka yi kai gida. Kuma shi kace sai na yi gida in yi aure, kaga ba za ka yi aure ba. Kuma ba za ka fasa zina ba. Wa Yahudanci kenan. Mu dubi sahabban Annabi mana, sallallahu alaihi wasallam. Mutum bai da komai, hatta ma sadaki bai da shi, amma ce yana son aure. Kaji manya. Masu imani kenan. Ai za mu farko malam mu, malam ya tambaye mu, hal nahnu muslimun? Sai mu koma mu ba kanmu ansa. Mutum na da aiki, yana da daki, yana da komai, amma wai don bai da mota ko bai mallaki wani account ba, ba zai iya yin aure ba. Kuma shi ma wai sunansa musulmi, irin aljanna wancan sahabi shi ma ke so. Sahabi bai da ko riga, wallahi bai da hula, bai da takalmi.
Dan zani ne lage da shi, yadi 2 in ma ya kai, amma ce zai yi aure. Tun an ce aure muhimmi ne, kaji. Annabi ce to ka kawo sadaki, ce ba ni da, amma aure zan yi. Bara, kaji, ƙwarai, an ce aure sunna ne, kuma shi namiji ne. Mace ce ta zo ta ce, "Ya Rasulullah, ina son ka aure ni." Annabi ya shiru, bai ce komai ba. To an gane annabi ya son aurenta. Shi kenan shi ya mike, dama bai da mata, ko bai da kuɗi, ya ce, "Rasulullah, ai ni na samu, ni ina son auren mun." Yi mana. Bai da komai, wallahi dan izari ne a daure da gindinsa, bai kai sama, bai kai kafa. Daga cibiyarsa zuwa gwiwa, wallahi inda zanin ya rufe kenan. Dan yadi ɗaya da rabi. Duk duniya abin da mallaka kenan wallahi. Bai da komai kuma, balantana kuma maganar kuɗi. Ya ce wallahi aure zai yi, kuma aure kyauta. Aka ce to kawo sadaki. Domin shi annabi uban kowa ne. Yana da ikon daura wa ƴar kowa ya aure ba sha shawarci ubanta ba. Ko da ko shine angon ku, shine ango kuma shine waliyi. Musulunci ya ba shi wannan daman. Ya ce ka kawo sadaki, ya ce manzo ba ni da. Ya ce to je ka nemo don bayan aure. Ya ce iltamis walau bi khatim min hadid. Je ko da zobe na ƙarfe kawo a daura ma aure. Ya zaga, ya zaga, ya dawo ce ni ban samu komai ba ya Rasulullah, ni auren da zan yi. Gaji. To ya zaga bai samu dakon ba, kuma shi ba zai je ya roko ba. Ya dawo ce ban samu ba, kuma ni auren nake so. Annabi ce alaka shay'un min alquran. Shin kana da wani abu ka fahimci wani abu daga alqur'ani? Ce a wannan dai alhamdulillah, Allah sauke. To za a daura ma aure akan sadakin ka kenan, ka karantar da ita abin da Allah karantar da kai sadaki kenan. Don Allah da kai da shi ba. Tambaya nake. Na san da a nan babu wanda talaucin sa kai wannan matsaya dukkan masallacin nan. To ya kamata a ce kowa na da mata kenan a nan. To, kaji. Ina fata an fahimta. Kaji matsayinsa. To wallahi kai man kai imani daidai kuke da shi. Bambanci sa kawai sahabi ne, darajar kenan. Wallahi kai in kai imani abin da Allah masa wallahi zai maka. Imani ne namu bai da ƙarfi. Kada mu ɗauka ce yanzu wani zai ce a mu ba za mu iya ba, wallahi za mu iya. Babu abin da suka yi da ba za mu iya yi ba sai dan ba mu da imani. Allah nan guda ɗaya ne, musuluncin nan ne dai, Qur'anin dai ne. Saboda sananin kwaikwayon sahaban da suke kwaikwayon annabi, Abdullahi dan Abbas, lokacin da aka yi za a je sulhul Hudaybiya, za a zo a yi umra kenan. Dan Abbas na kan dokinsa, manzo sallallahu alaihi wasallam na kan dokinsa, amma dan Abbas ya rasa tafiyan da zai yi da dokinsa. Ya bi, ya koma gefen daman annabi, ya shiga gaban annabi, ya dawo hagu da shi, ya rasa tafiyan. Sahabbai suka yi mamaki, wannan mutum me ya same shi ne? Ya rasa da zai yi tafiya. Aka ce dan Abdullahi yaya? Ya ce ina? Ya ce ai ni annabi ya ce mu kwaikwaye shi, so nike doki na ya taka inda dokin sa ya taka, cikin kwaikwayonsa kenan. Yana so inda dokin annabi ya cire kafa, shi nashi doki ya sa kafansa a nan. Sabar kwaikwayon annabi kenan wallahi. Gindin bishiyar nan, itacen da annabi ya zauna gindin itacen aka sulhu Hudaybiya. Dan Abbas ko da yaushe ya zo wurin, sai ya zauna ya ɗora kafafuwansa daidai inda annabi aje kafafuwansa, ya zauna ya huta, ya debo ruwa zuwa itacen wannan bishiyar domin ta rayu, don tsananin koyi da annabi. Yanda annabi ya zauna daidai haka zai zauna, ya aje kafafuwansa inda annabi ya aje kafafuwansa, ya zuba wa bishiyan itace, afwan, ruwa domin ta rayu, kullum ya zo zauna a gindin itacen. Kwaikwayo da annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. An aka ce aikin annabi ne ba su wasa. Abu Ayyub al-Ansari, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka gidansa lokacin da ake hijira, sai tsananin son annabi da koyi da annabi, in aka yi abinci shi bai ci abinci da annabi fa tare, a'a, shi sai ya zauna sai a kawo annabi abincin. In annabi ya ci abincin ya rage, sai ya ce to a bashi abincin annabi ya ci. Abincin da annabi ya ci shine za a ɗauka kai masa, sai daidai shi daidai yasun annabi yana sa yasun sai na debo abincin don koyi da cin abincin annabi. Inda annabi ya debi tuwo nan zai ɗeba daidai yasun annabi, awo yake daidai. Kaji malam, ko hatta cin abincin annabi yake koyi don sabon son annabi da kwaikwayo da annabi. To annabi na da salatu wassalam, to annabin da ya aure wannan mata guda nawa, annabi na da kuɗi? In an ce kuɗi ke aure, annabi na da kuɗi? Saboda yunwa ma da wuya a yi abinci gidan annabi yau da gobe da jibi, ba taɓa yi ba. Kwana uku jere a yi tuwo, a'a. In an samu ɗan nono a sha, in an samu ɗan dabino a ci, in an samu ɗan tsokan nama a ci, ba samu a sha ruwa an gama. Wani lokaci ma gaba da wata ran ba abin da za a ci a gidan kwata-kwata babu. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ko ga matan su guda tara. Mu dubi sahabban nan gaba ɗaya ka sare su, su Umaru, su Aliyu, banda su kaman Usman, da su Abubakar, da su Ammar, da su Abdurrahman, masu kuɗin nawa ne a cikin su? Amma kaga dukkan su aka sare su masu mata ne. Saboda ainihin muhimmancin aure, yasa ce faman raghiba an sunnati faqad raghiba anni. Wanda ya kyamaci sunnata ni ne bai so, aure kenan.
To she ga Yahudu yanzu, mu dubi samari da buduri, 'yan matanmu da samarinmu, mu dubi dan Allah rayuwarmu na yau. An ɗebe tsammani, an ɗebe sha'awan aure a zukatansu, amma ba ɗebe zina a zukatansu ba. Har koya musu yadda za su yi su zina ake yi, amma dai kada su yi ciki. Zina dai ba hana su ba, amma abin da aka hana su ciki. Ko mu abin da ake son a yi a musulunci, a yi aure, a yi ciki don a haihu. Su kuma suka ce a yi zina amma kada a yi ciki. Kaga a saba wa Allah kenan, amma kada a yi yawa. Gashi yanzu duba halin muka samu kanmu. Yanzu Annabi alaihi salatu wasallam ya ce za ku kwaikwayi magabatanku. Wallahi in bai hatara ba, shi a waye gari sunan mutum musulmi kawai, amma tuni ya bar musulunci, sallah kawai ke yi. Shi za aka tambaye mu, hal nahnu muslimun? Mu dubi wannan ansa da kyau. Wallahi mu ba da wannan ansa in gaskiya ne. Domin in gaskiya mu musulmi ne, to wallahi ba masallaci kada ake musulunci ba. Tilas a gidajenmu a ga musulunci, tilas a wurin kasuwancinmu a ga musulunci, khasatan a wurin ɗiyanmu da matanmu a ga musulunci. Musulmi kenan. In dai mu musulmin ne, to dole mu musulmin ne. Bai yiwa ka ce kai musulmi ne, amma ka ce ba za ka iya tsare matanka ba, to ka yi rabi da rabi. Domin tsare iyalinka dole a kanka. In ba za ka iya tsare ta ba, to kada ka aure ta ma, ya fi sauki. Kada ka yi aure in ba za ka yi zina ba. Wallahi ya fi sauki da ka aure mace ka bata tana yawo tsirara. Azaban da Allah zai ma ba zai yi wa wanda bai aure ba, inda bai zina ba wallahi. Domin in ka aure ta, to lokacin tsare ta dole. In baka tsare ta ba, sai Allah ya kona ka. Yasa Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Dole ku tsare kanku da matanku shiga wuta, in ji Allah. Matanku da 'ya'yanku kenan. Mu dubi ɗaya musulmi, yariya za ta yi wa kanta shekaru, ni sai na kai shekara kaza zan yi aure, amma bata ɗeban ma kanta lokacin zina ba. Wa ai ya zan yi aure shekara 10, ai ni sai na shekara 25, wata ma wai 30. To kaga saboda rashin ruhin musulunci ma har ta zama dabba. To shekara 30 kin tsufa ai. Ana neman 'yan shekara 17, 18, kai 30. Kaga amma shi wancan ma bai damu ba, shi ma ita yake so. Ya yi tana da digiri. Tana da digiri na boko, tana da digiri kuma na karuwanci. Dole ne ai digirori guda biyu da ita. Shi kaga tsiya kuwa in kai baka da wannan digiri a gida. Tana da digiri. To kaga musulunci zaka ce in dai mace ce musulma, in ji Annabi alaihi salatu wasalam, idon ta ya bude a gidan mijinta. Musulunci kenan. Ya zamo shine mijinta, in so samu ne shine na farko, shine na karshe. To wannan matan ta fi biyayya da zaman lafiya da komai. Amma ina auren ma zai waye gari ya gagara kwata-kwata, tunda za ta yi auren ne da abin da take so ta yi. In ko abin bai dace da musulunci ba, in ka hana ta ba za ta hannu ba, dole auren ya mutu. In ba mai imanin gaske ba, ga wanda ta yi digiri har ta wuce digiri ta je sama, ka ce ta zauna gida da hijabi, daga karatun Kur'ani sai sallah a gida, kada a ganta a rediyo, kada a ji ta a talabishin, kada ta yi komai. Ga min yadda zai yi wannan aure. Wanda a musulunci auren mai digiri da auren doktara da auren waye daidai yake da wanda ko da A bata sani ba. Domin dai tana da imani, ko da ta gama digiri, in aka auro ta, ta dawo karkashin miji, ko da ko mijin bai san ABCD ba. Zai yiwu? Zai yi wahala. To tattabi'anna sunana man kana qablakum kenan. Wannan tsari ne na Yahudu. Za ka ga mace shekara 30, to ina ma da aure? Su da ma in mutum ya kai wani matsayi bai aure, amma zai yi zina. Dama shine tsarin da aka tsiro mana da shi yanzu ai. Su Yahudawa in mutum ya kai wani matsayi a cikin kafirci, to ba zai aure ba. Wai ya fi karfin a ce yana da mata, eh, matansa ce, a'a, amma zai yi zina. To wannan shine mu yanzu, ba sai ka kai matsayin wancan ba, tunda kai musulmi ne, ai kana sallah, ba za ka kai matsayin pastor ko reverend ko waye ba. Kana matsayin ka dai miskin musulmi, za a cusa ma yahudanci, ka daina aure, ka daina haihuwa, ka kuma daina kishin matanka, shikenan baka shiga aljanna. Kai kenan matanka kullum a talabishin ta yi ado ta bi nan, matanka a gidan rediyo, ita ka gani ko ina, ina za ka shiga aljanna? Aljannatu haramun ala dayus. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce aljanna haramun ne akan mara kishin iyali, wanda bai kishin matansa bai shiga aljanna. To wanda ya ban matansa a ganta ko ina, shi ina ga kishi? Ga mace ga namiji, ga mace ga namiji a wurin taro, a ina wannan yake a musulunci? Wanda aka ce a bar su a gida. To kaga wannan sunnoni kenan na magabata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bi. Gaba ɗaya imani ya kau, imani ya komo akan kuɗi kawai akasari. Wanda mutum ya ɗauka in ba kuɗi ya samu ba, shi ba kowa bane. Haka shi yasa kowa ke son ya samu kuɗi ko ta haramun. Domin kuɗin ya rufe idon kowa, kowa so yake zama mai kuɗi. Wanda ko ba haka bane. Kiza in mutum na da kuɗi, in ba a wurin masu imani ba, duk abin da yake na barna ya yi daidai, kuma shi ake so. Wannan shine musulunci.
Mu dubi matsayin musulmi a yau, za a ga mutum an san matsayinsa gaba ɗaya, tare da shi ake, an san aikinsa, an san rashin imaninsa, an san komansa, zai zo hau platform ya ce shine shugabanku, kuma a zabe shi. Amma da za ka zo da imaninka, ko da imaninka zai taba sama, ba za ka ba da naira ba, ba mai sauraron ka. To ya za a zauna lafiya? Dan Allah ya zauna lafiya nan? Mu dubi wannan da idon basira. Ashe kaga in ba mu gyara kanmu ba, shi yasa malami ya tambaye mu, hal nahnu muslimun? Ana sayan kuri'an musulmi? A bai yiwa, mai imani ba a sayan kuri'ansa. Domin shi mai imani na jefa kuri'ansa ne don Allah. Domin ya san shi wanda zai jefa masa ɗin nan shi ba kowa ba ne, bai iya masa komai, bai iya masa arziki, bai iya bashi rayuwa, Allah ne zai yi masa. Shi zai dai masa ne don yana dan uwansa musulmi. Amma hatta kafiri ma zai zo ya ba musulmi kuɗi ya zabe shi ya bar musulmi dan uwansa. Shi yasa tambaye mu, hal nahnu muslimun? Kana ji wannan tambaya karama ce. Musulmin da ya ɗau kuri'ansa ya jefa wa kafiri, sannan kuma ko da kafirin bai bashi ko kobo ba ya bar musulmi, in aka yi wannan tambaya zai iya ba da ansa cewa iko zai iya. Wannan ya ba da ansa shi musulmi ne ko ka bayar ƙarya kake yi? Misali kenan. Yanzu mu dubi wannan, yanzu a cikin wannan yawanci a fahimtarsa in haka dai a wurin munafukan musulmi yake, ba wurin kafirai ba. Mun kai matsayi da kafiri bai iya cutar da mu komai, wallahi inda mun san addini. Waye? Mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su komai, mun fi su wayo, mun fi su hankali. Domin kafiri bai san komai ba. Domin Allah da kansa ya ce kafiri kamar kashi ne. Kafiri bai san komai ba, sai kawai duniya kadai ya sani, bai da wani hankali. Ashe kaga mun fi kafirai komai. To ta yaya za a ce kuma kafirai su ne da mulki, kuma su ne da rinjaye, kuma da abin da suka ce ake yi? Kaga me dalili? Domin mai muna da munafukan shugabanni da ba san addini ba. Sunana man kana qablakum kenan, la tattabi'anna sunana man kana qablakum kenan. Idan Allah tabaraka ta'ala ce, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Wannan shine ghazwul fikr wanda Yahudawa suka yi mana. Wanda aka ga shugabanninmu ne, wata ran za su zama wani abu, shi aka yaki hankulansu gaba ɗaya, aka ɗauke su daga dabi'a ta musulunci, aka kai su dabi'a ta demokradiyya, dabi'a ta kafirai, ana ga ita ce daidai. Yasa shi na ga wannan shawaran kafiran nan shine daidai, amma na musulunci ba daidai ba ne. Wanda aikin hajjin nan ɗaya ne daga cikin aikin musulunci. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce ku yi aikin haji, Allah zai wadata ku. In ji Annabi alaihi salatu wassalam ce hajju tastaghnu, ku yi aikin haji, Allah zai wadata ku. Wato in kuna yawaita aikin haji, Allah na wadata ku, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Amma sai ga musulmi ya ce in ana kashe wa alhazai kuɗi, kasan za ta shiga wani hali. Yanzu a ina muke? Yanzu muna daidai? Aka rashin hankali dan Allah. Kenan duk abin da ake kashe wannan alhazai suka kashe. Tambaya muke dan Allah. Shekara bar shekara alhazai suke zuwa. Economy kasan nan mu muka kashe? To ina wanda suka saci kuɗi suka kai kasan Turai suka ɓoye, su ma alhazan ne? Wannan wani rashin hankali ne dan Allah. Ma wani ya saci miliyan 10, wani biliyan 1, wani miliyan 50, su ma alhazan ne? Su ba su lalata economic ba, sai alhazai. Wani za su sauke farali, wani ma talaka ne, wani ma biya masa aka yi. Bai ma san komai ba abin da ya shafi hukuma ba. Amma an ce wai su ne suke karya tattalin arziki, amma ga barayi da biro ana kallon su, wai ko don suna da bindiga ne, ko don sun iya magana ne, ba a iya magana. Mu dubi irin wannan rashin imani da rashin adalci. Shi yasa ya ce hal nahnu muslimun? Ma da muke nan. In mu musulmi ne, yaushe ma wa'annan shirman ma zai yiwu? Ai da muna wuri ɗaya ne muna bin musulunci mu, kafirai suna wuri ɗaya suna bin kafirci su, ko ba haka ba ne? Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Allah riga ya raba mu. Mu musulmi mu tattaru a ƙarƙashin Qur'ani, mu tafi aljanna. Arna su tattaru ƙarƙashin kafirci, su tafi wuta. Mu daban su daban. Bai yiwa zamantakewa dai Allah ya nuna mana da ake zama da kafirai. Musulmi ya san addininsa, ya san hakkin kafiri. Bai zaginsa, bai kashe shi, bai dukansa, bai danne masa haki, yana zama da shi akan daidan adalci a musulunci. Amma kan ba zai shigo addininsa ba, shine ba zai kasalanda addininsa ba.
Za a kira sallah.
Za a kira sallah ko? To masha Allah. Kan wanda ya buga invitation card da ayan Qur'ani ya baiwa kafiri, kafirin kuma ya je ya saka a cikin najasa. Ya ce tambayansa ko da bai karyata ba, to ai ba abin da zai kawo ka sai jahilci. Kuma ba manta ba, Sayyidina Abubakar ce yayi tsakanin jahilci da kafirci ya ce ba katanga. Ya ce tsakanin jahilci da kafirci ba katanga. To ka fahimta ko? A haɗe suke kenan. Jahili da kafiri kusan ɗaya suke. Domin zai iya kafirta ma bai sani ba. Yasa jahilci ne zai kai ga musulmi ya ɗauki Qur'ani ya baiwa kafiri ya saka cikin najasa. Ai kafirin dama shi kafiri ne, ba wani magana rida a kansa. Yasa wulakanta Qur'ani wanda ya ba shi wulakanta. Yasa kansa kafirci zai komo. Ar-rida bil kufr kufr, Annabi ce wanda ya yarda da kafirci shi ma kafirin ne.
Tunda har ka bashi ya je saka a can, kai in ba ka so shi ma ka bashi. Magana ma yarda ma ba ta taso ba. Ba amintaka da soyayya za ta kai musulmi da kati ya bai kafiri ba. Ina fata haka ne. Ka gani? Wanda kuma wannan amintakan ma haramu ne a musulunci. Ta ko makwabci ne, ai musulunci bai yarda a bi makwabci a wurin bata ba. Tunda uwa da uba ma an ce ba daman a bi su sai akan addini, ballantana makwabci. An dai ce a bashi hakkinsa, amma a bashi Qur'ani kafiri, ina zai yiwu? Sai dai in ya musulunta koya masa. Fahimta ba na halalci ko na haramci kake nufi? Maganar da muka yi a can baya, mutum misali da yake an samu hanyoyin sadarwa nesa da kusa. To yanzu mutum zai iya zuwa gidan rediyo misali ya sanar da aure a ji a Kano ko a ji a Sokoto ko a Kaduna misali, ba wahala. Ya to bai shafi wannan ba. To sai mu dubi wani ittisali ne mutum zai bi zuwa gidan rediyo. Ina je shi an ba da kuɗi. Mutum ya shiga gidan rediyo ya sanar bai ba da kuɗi ba, shi an ba da kuɗi ko? To kuɗin musulunci mun koshi. Ka je ka bayar a gidan rediyo, ina da aure a sani a Kano, da ka zo ka sayi ko da speaker ka masallaci, kai ma ka san wanda ya fi. Almubazzaranci bai shiga ba a can. Ko da naira 1 ko za ka biya, kai ka dara ba ka biyan kuɗi a gidan rediyo, ba shi kawo mota ba. In ko ka tafiyan kasa zuwa gidan rediyo baka bata lokacin ka ba, ba ka shiga cikin wal asri innal insana lafi khusr ba. Tafiyan kasa daga nan zuwa gidan rediyo, wai da ka sanar da aure, baka yi aikin banza ba. In ko ka hau mota baka bata kuɗin Allah ba. Kadara misali, balantana ma sai an biya kuɗi. A sharrin kenan. Yasa ga ayyuka a musulunci, yaushe mutum zai je wannan shirme in ba rashin fahimtar addini ba? Mu a nan muka zo daura auren bai isa ba, shi na Kano sun zo. A musulunci wani za a aure shi na Madina ya zo Makka, sai na Jidda ya zo Makka, ka taɓa ji a zamanin Annabi za a daura aure wani ya taso Makka ya je Madina, ko daga Madina ya zo Makka? To daga nan zuwa Kano bai linka daga Makka zuwa Madina sau uku ba. Kuma ka gayyato shi ma in mai kuɗi ne ɗauko jirgin sama Dubai ya zo, dubu ya koma. Kuma a can makwabcinsa miskini ya kwana yunwa. Imani ne wannan? Ya zo ma daura ma aure, ya taya ma, ya taya ka murna 10,000, kuma ga miskini ya kwana yunwa makwabcinsa. Imani ne wannan? Wanda ka gayyato shi duk kuɗin mota da za su biyo in suka taimaki addini a garin su bai yi ba. An fahimci wannan?
Ba zai samu lada ba, malam.
Me wannan ne? Hawa malam. Hawa. A musulunci, haba jama'a, ina shahidai adalai sun isa. Ayyukan da muke da su a musulunci sun fi ƙarfin a shigo jirgin sama ko mota daga Kano zuwa nan daura aure. A tambayar sa taƙaice akan wato ɗiya mata da ake son aurar da su lokacin da suka isa aure, wato da wuri. Kuma yake bayanin gaskiya muna cikin wasu halaye na lalurai wadda ba mu da akasarin mata musulmi wadda suka yi ilimin zamani a fannoni misali kamar na likita da nasosi. To in kuwa kace aure da waɗannan 'yan ɗiyan musulmi mata suna 'yan ƙanana, to za mu ci gaba da wancan lalura kenan, matan kafirai su ne za su jinyaci matattakinmu da sauran ɗiyanmu. Ya wannan matsalar? To alhamdulillahi, ayyukan nan guda biyu ne. Na farko inda muke da matsala kamar da muka fara a farko shine rashin kishin musulunci ya sa musulmi ba san hakkinsu ba. In musulmi sun san hakkinsu, ai babu abin da ya fi ilimi, shi muka fara magana ai. Kuma ilimin nan farilla ne akan namiji da mace dole. Akwai dai inda mace ba sai ta kai can ba a wasu fannoni, amma wasu fannoni kamar karantarwa, kamar likita, wannan wajibi ne mace musulma ta yi. To sai dai mu dubi kafin a cimma amfanin da ake so na ilimin, wasu irin sharrori za a keta kafin a cimma wannan alkhairin. Sai sa abin da yake gaban musulmi yau, inda gaskiya za mu yi ƙoƙari, ba ƙoƙari za mu ce ‘ya'yanmu duk su je su ta karatu su yi ilimi ba, ƙoƙari za mu masa wa kanmu, mu masa wa kasanmu, in ya so a gyara system na education. Wannan shine abin da yake muhimmi akan musulmi. A irin wannan ne musulmi, inda mun san abin da ya kamata mu yi, a nan ne za mu iya yin yaji. In ba a gyara muna system na irin sutura da gyaran karatu ba, to ba za mu je aiki ba. Kaga mun yi yaji kenan da tushe mai ma'ana. To in aka gyara wannan, komai yayi daidai. Ina fata na fahimta ta. Shi ya kamata mu fara gyara ta tsarin karatu, yanda ɗiya mace za ta je makaranta ya zama ajin mata daban, ajin maza daban, na farko kenan. Sannan na biyu ya zama matan kuma a bar su yi sutura irin na musulunci. Wannan alhamdulillahi, na farko kenan. Sannan na biyu, in muna da wannan tsari, in mace tana cikin karatu, in lokacin auren yayi, za a iya aurar da ita ta ci gaba da karatu. A barta ta zauna shekara 25, 30, sai ta gama ta yi aure, bai da kyau. A aurar da ita ko da 15 ko 17 ko sha nawa ne dai, ta ci gaba da karatun tana gidan miji da tsari na musulunci, shi yafi da ta ci gaba da karatu ta gama ta yi aure. Shi yasa abin da ya kamata mu gyara shine a yarda da wannan.
Domin mata mace musulma akwai haɗari a kanta da iyayenta, ta fita tsirara ba sutura, kanta ba dan kwali. In ko yawanmu da imaninmu bai kai mu gyara wannan ba, to babu wani lalura da za su zai sa mu kai ɗiyanmu a wannan hallaka. In dai ba za mu iya fito fili mu gaya wa kasa, mu gaya wa hukuma, mu musulmi ba bayin kafirai ba ne, littafin mu ya fi na kafirai, yaushe za mu bar namu mu bi na kafirai? Mu daga yanzu ba mu yarda ba. Tilas wallahi inda musulmin gaskiya ne duka mu, wallahi sai an gyara wannan. Ba sati da wallahi sai an gyara wannan. Duk wani mai suna musulmi a kasan nan gaba ɗaya, babu wata kabila a ciki, musulmi nake magana, kowa mu fito gaba ɗaya mun san addini mu, wallahi ya gyara wannan. Amma da ka fito da wannan gobe mai fara suka zaka ji musulmi ne, mai fara suka wallahi zaka ji musulmi ne. Wannan shine problem din mu. Sai za maganan mu dubi problem da ke ciki daga nan shekara 25, illan da za ta jawo in ta gama wannan ilimin da a aurar da ita wanne fi shi za mu auna mu duba. Haza billahi tawfiq.
Constitutional Conference ba an tura complaints na musulmai ba?
Yawwa, ka gani, ba an tura musulmi ba a wurin Constitutional Conference ba da irin complaints namu ba? Me suka yi ƙoƙari suka tabuka suka kare aka tabbatar, an tabbatar da shi na musulmi? A gama da guda nawa ne? Guda. Wannan ba abin kunya ba ne ma? Wannan ba abin kunya ba ne? Na kafirai ya tabbata kenan, domin duk abin da ba musulunci ba kafirci ne. Na kafirai ya tabbata, amma yawan mu ya zama yawan banza, yashi ba siminti. Guda ɗaya tak ko biyu ba mu samu ba a namu, ba mu ji kunya ba? Me za mu gaya wa Allah? Wallahi insha Allah kama mu gyara wannan ba. Muna da yawa, muna da komai. Ya kafirai za su da mu, suna ball da mu, suna abin da suka dama da mu. Mu sutura irin nasu, mu yi komai irin nasu, dan me? Ban da lalaci irin na shugabannin musulmi, me zai kai mu ga wannan matsayi? Me zai hana mu gyara wannan? Gobe in dunka wa ƴata hijabi, ka dunka wa taka, kowa dunka wa tasa. In an kore su makaranta, mu shiga gidan mu ce ba mu yarda ba. Mu bayin arna ne? Arna ma sun ce suna da yanci, balantana mu musulmi. Na'am. Kusan tambaya da tambihi akan dai matsayin musulunci da musulmi. Kamar misali, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shaidan dai ba a raba shi da mutane sai in sun yi da gaske, ko ina dai sai ya shiga ɗan yi siyasa. Amma dai a zahiri dai, to babu wata ƙungiya mai kamanta gaskiya a shari'ance kamanta gwargwadon hali a ƙasar nan yanzu. To shine yake bayani ga ayyuka dai da yawa na musulunci, amma rashin hali yakan sa a kasa gudanar da su. Kamar yanzu misali, kamar da ya bayani, ina jin ranar Asabar da Lahadi mai zuwa akwai taro da za a yi a Kaduna na kasa gaba ɗaya, wanda akalla ana buƙatar mutum shida shida a kowace jiha, domin taro ne za a yi akan musulmi da musulunci, akan ire-iren waɗancan matsaloli da muka yi bayanin su a can baya. To gashi ma abin da za a tura mutum ɗaya ma ba a da su, balantana ko mutum shida ake son a tura. To wannan ji shine wani bayanin sa da tambihi. Babu abin da ya kawo wannan sai sakaci da rashin taimako akasari na yawan musulmi. Isa wannan wajibi ne musulmi a yi ƙoƙari, domin ire-iren wannan abubuwa da ake sakaci a kansu, to fa su ne ruhin musulunci. Domin ire-iren wannan kungiyoyi na addini suka tabbata, to shari'a ta tabbata. Domin ita take ƙoƙari ta tabbatar da shari'a da yanci na musulunci, shi yasa take da makiya a ko ina. Kaga ire-iren wannan tarurruka in ba a samun su, to ci baya ne ga addini da kasa gaba ɗaya. Isa wannan tarurruka suna da muhimmanci, amma an shiga wani hali na rashin mai, na rashin wasu masu imani, wasu dillalan bakar kasuwa da suke ɓoye mai. Kamar shekaru 3 muna wahala arewa ba mai. Kaga ya sa abubuwa duk sun janye, tarurruka, wa'azozi duk ba a samu gudanar da su. To yanzu alhamdulillah an soma samun sauƙi, za a ci gaba da wa'azozi da tarurruka. To kaga kamata a samu taimako, a ce ma da akwai mota, kaga in an tashi tafiya sai dai a samu mai kawai. To ko mota babu, kaga za su yi duk jihar Lagos nan babu mota guda lafiyayya wanda za ta ɗauki al'ummar musulmi a je wurin addini. Kusan shekara ɗaya biyu ko za a yi wani abu ba za a je da mu ba, wanda kuma an so samu ya kamata a ce an ga mota biyu a wata jiha, a ga guda uku a Lagos, saboda yawan mu da hali da muke da su na masu kuɗi, amma ana da sakaci. Wannan shine bayanin sa. Yasa wajibi ne jama'a musulmi su sa hattara akan irin waɗannan ayyuka. Shine tambayar mu ta farko ai, in mu musulmin ne to ba da baki ba, mu yi aiki. Sallu ala nabiyil karim. Babu da yake wanda Allah sa ke da hali zai iya ba da gudunmawa, amma mutum na da mota ne ya ba da fi sabilillahi, ma'ana ba ya ba da kyauta ba, a ɗauki wannan bayin Allah je wurin taron a dawo, Allah zai saka masa alkhairi. Babban aiki ne, domin ire-iren wannan Allah har sura guda Allah ya yabi masu zuwa yaki akan dawakai. Yanzu za je wurin wa'azi ko taro da doki za je, da mota ne. Kaga wannan mota ita Allah ke rantsuwa, wal adiyati dabhan nan. Ire-iren waɗannan dabbobin da ake hawa a je wurin wa'azi kenan, su ne motocin zamani yanzu. Za ka gani, amma mutum za ka buki, buki za a yi, jirgin sama ka ɗauko haya daga Kano zuwa nan Agege. Buki za a yi. Dan Allah mu ga irin wannan rayuwa irin ta musulmi. Shin mu dubi wancan tambaya ta farko, hal nahnu muslimun? Musulmi fa zo wurin buki wanda zai zo kashe kuɗin banza, aka tara wa Shata kuɗi kusan miliyan 3 a cikin dare ɗaya. Jirgin sama aka ɗauko haya daga Kano aka zo nan aka mai da shi, mu dubi kuɗin. Amma yanzu ana buƙatar bayin Allah, musulmi bayin Allah, za a je taro a Kaduna, babu wanda zai ɗauki nauyin mutane mutum ɗaya ba ko shida.
To shin ka ansa kai musulmi ne, ka je ka ba Shata 250,000, kuma an ce fi sabilillahi, ka lalabo naira 20 da kyar. Allah sauwake. Ka gani, to wannan su ne. Sai Allah sa in mutum na da hali, alhamdulillah, ana buƙatar wannan taimako fi sabilillahi. Sallu ala nabiyil karim.
من الشيطان الرجيم.